Mana albarka. Sai aka sai wannan. A lokacin tana hotel ne, hotel. In an ce hotel, duk hutu a lokacin babu hotel da ake baɗala, ake iya shege da iskanci irin wannan makarantar da kuke gani. Sai ya zamanto a shari'ar musulunci a lokacin 2001 to 2, a lokacin ban manta ba, shari'ar musulunci ta zo, sai ya zamanto wa'inda gidajen dole a kulle su. Mai gidan ya rasa ya za yi, ya sa gidan a kasuwa. Da ƙarshe dai aka kawo ma wato ainihin malam talla cewa Salmanu a lokacin shugaba ya kawo talla cewa ga wannan gidan za a sai da shi. Nan take aka ce za a siya. To amma ko babu yanda za a yi, kuɗi ne, muna da kuɗi 80,000 a lokacin. Wato ainihin sai muka ba da 80,000, so saura 220,000 a cikin 300,000 da aka yi ma gidan kuɗi. So bayan wato ainihin 220,000 ɗin, ana tunanin ya za a same su. Da ƙarshe sai matar gwamna ta zo a saukar da muka yi, Hajiya Turai Umar Musa Yar Aduwa a lokacin, kuma matar tsohon shugaban ƙasa, da ta zo sai ta yi mana albishir cewa in Allah da za a sai wannan guri. Aka je Umar Musa ya sai, Umar Musa Yar Aduwa, tsohon shugaban ƙasa, tsohon gwamna, shi ya sai wannan gurin da kuɗin shi. Ya ce ba kuɗin gwamnati ba ne, kuɗi na ne, tun na gida ne na ɓanna, to ina so ni ma ya zama to na samu kamisho na wato ainihin rugurguje ɓanna. Ya biya wa'innan kuɗi, kuɗin suka zo ta hannun shugabannin ƙungiyar Izala. Bayan sun shigo kuma aka zo aka yi abin da ya kamata, alhamdulillah, aka wato ainihin sai wancan guri kamar yadda kuke gani, aka cika. Mun ba da 80,000, aka cika 220,000. Shi kuma da ya tashi sai ya ce zai ba da 300,000 gaba ɗaya. Da ya ba da, sai ya zama to sauran an yi yan gyare-gyaren da suka rage. Kila wasu na ta magana, ina so dan kada ya zama to a yi ta surutai, me yasa wannan filin ya zama wato ainihin gidan mutane? Abin da ya faru shine ƙungiyar Izala ta tashi tana da wata buƙata da za ta yi, kuma kun san mu yayin ƙungiyar Izala ne. Gidan da muke zaune ma yanzu ta ce ku zo ku abin ku ba da, za mu fita mu ba su. Yawa, saboda mu iyaye ne, abin mu yaya ne, iyayenmu ne su, dole mu musu biyayya. Akwai bukatu da ake da su na wasu guri da za a yi. Aka turo delegation na wa'inda suke ganin cewa wannan filin tunda mu gina shi ba, mu ba ƙungiyar Izala, wato an ya zamanto ta mallaki gurin domin a saida a sai wasu guraren, wanda wannan zai sa mu ƙara samun ƙwarin gwiwa na riƙe wancan gurin a matsayin namu mallakin mu. Sannan kuma ita ƙungiyar Izala mu mata biyayya, mu mata abin da ya kamata. To da ƙarshe dai abin da ya faru kenan. To amma ginin tsoho ne, idan muna karatu ruwa, matsaloli na ruwa, duk irin yadda muke ƙoƙari na karantar da yara, ya ku bayin Allah, sai ya zamanto cewa idan ana ruwa ba ma samun karatu. Ga yan boarding muna da su yanzu haka, duk iyayen yan boarding daga garuruwa daban-daban duk suna nan. Yaran mu a boarding, yaro yana kwance sai dai ji shi tsamo tsamo a cikin ruwa, saboda duk huntuwa ba inda ke tara ruwan da wannan makarantar take tarawa. Wannan yasa muka shiga cikin yanayi. Har a irin wannan yanayin ya zamanto ko musabaka aka yi, sai Allah ya taimake mu, irin ƙoƙarin da ake a makarantar, sai ga Allah ya sa in dai ba mu zamanto na ɗaya ba, to ba za mu wuce na biyu ba a cikin makarantun da suka fi kowa ƙoƙari a musabaka. To amma kuma a haka karatun rabi da rabi ne, wanda Allah ya sa muka yi yunkuri ya za a yi wajen gyara wannan guri. Muka yi yunkuri, Allah ya taimake mu ta hanyar wasu bayan Allah, musamman Alhaji Babangida Tagaba, ya yi ƙoƙari wajen gina mana wannan gurin. Ina tafiya a gurguje saboda akwai abin da nake so kai kan shi. Bayan an gina wannan guri, ya ku bayan Allah, to sai zama to mun samu ci gaba. Na'am, an samu ci gaba a wannan, to sai dai ginin bai kammalu ba saboda akwai abubuwa da yawa da babu. Na daga cikin abubuwan da ko kuma kafin nan, ci gaba da muka samu da nasarori, ya ku bayan Allah, taƙaice shine wannan makaranta ta samu ci gaba, alhamdulillah. Daga sanda mai makarantar ya rasu, marigayi Malam Ibrahim bin Ibrahim, Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mai. Duk wanda yake dan nan garin ya san rasuwan malam bakin ciki ne, amma abin farin ciki ne. Ban san wani ahli sunna ko dan bid'a da bai yi fatan ya mutuwa irin mutuwar da malam yayi ba. Alhamdulillah, yayi mutuwa kyakkyawa. Ya mutu ne a wato an ranar Litinin, irin ranar da manzon Allah ya bar duniya. Yana jan limanci a masallacin shi wanda nake limanci yanzu, a sallar asubahi. Ayoyi na ƙarshe da ya karanta, innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabba. Ina masallacin nan take yayi sujjada ta ƙarshe, yana yin Allahu akbar, zai zauna zaman ya kawai ya bangire ya faɗi. Ina sahu na uku ne, sauri na tsallako na riƙe shi, ina duba sai na ga jibi a goshin shi. Nan take na fahimci ya rasu, saboda fadar manzon Allah, al-mu'minu yamutu bi arqil jabin. Nan take sai muka tura ga mala Awal Isan nan, shi ya istiklabi, shi ya yi da sallar. To tun daga sanda malam ya rasu ya bar duniya, makarantar nan ta dawo hannuna, sai na fahimci irin rasuwar da malam yayi, to ni ma ina so in yi irin wannan. Wannan ne dalilin da yasa muka hada ga da'awa muna yi, sannan kuma ga karantarwa a lokaci ɗaya. Zaka ga mu muna can muna can wa'azi, sannan ko mun dawo, in yau na dawo to zan shiga islamiya. Wasu da yawa suna ganin wai akan ina wahalar da kaina kaza. Muna fata bi irin wacce mutuwar ne da har yan bid'a ma suna cewa suna so su irin ta. So bayan mun hashi makarantar nan, alhamdulillah, sai ya zama to ci gaba ta karuwa. Da ba a shiga musabaka makarantar mu, amma bayan ta zo wata na, alhamdulillah, mun shiga musabaka. Sai da ya zama To a Funtuwa da yawa, so da yawa sai ga mu ne makarantar da muka fi kai ɗalibai waɗanda suka fici. Misali, shekaru 2n ƙarshe ɗin nan kaɗai zan ba da misali da su. Shekara da ta wuce an yi musabaka tun daga ward ta gwamnati kenan, tun daga ward har local government, har zone, har state. Alhamdulillah, tun daga ward ɗin nan da aka yi ta yi har zuwa jiha, sai da muka tura wakilan mutum shida, kuma har state da suka je sai da suka fito. A waccan shekarar ɗaliban mu ita ce ta zama gwarzuwar shekara gaba ɗaya a jihar Katsina, alhamdulillah, hizib 60 da tafsiri. To a wannan ma musabaka da aka yi, shi ma mutum shida sai da suka yi na ɗaya, har suka je zone ma suka yi na ɗaya, wasu da yawa suka fito kuma suka je can, alhamdulillah. A yanzu haka wanda ya na ɗaya hizib 60 da tafsiri gaba ɗaya a jihar Katsina ɗalibin mu ne, ɗan wannan makarantar ne. A musabaka da aka buɗe a jiya a jihar Yobe ta ƙasa gaba ɗaya, shine zai wakilci jihar Katsina. Akwai ita ma ɗaya ɗalibar, Amina Abdulmumin, yarinya ce marainiya, baiwa Allah, tun tana ƙarama baban ta ya mutu ya rasu. Ɗaya ne daga cikin malaman da suke ƙoƙari a wannan makarantar. Ga ɗaya daga cikin wanda suke ƙoƙari can, ga ita Malam Abubakar, dattijo bawan Allah, su suka yi ta rufa wa malam baya, da mu kuma da Allah ya sa muna da jini a jika muke ta iya bakin ƙoƙari. To ita ma wannan yarinyar ita ce wato ainihin ta na biyu, da haka tana cikin wa'inda za su wakilci jihar Katsina ita ma a hizib 60 da tafsiri, kamar yadda aka ambata suna can. Alhamdulillah, kenan dai muna ta samun ci gaba. To amma sai dai akwai matsalolin da suke rikitar da wato ainihin makaranta a yanzu. Babban matsalar da ke rikitar da wannan makarantar, da Allah ina so kowa ya ji ta, tun kun ga tun da muke sauka ba ma neman gudunmawa, ba ma bara, kowa ya sani. Za mu yi saukan mu, mu gama, mu kashe kuɗi, har a rinka surutu ana cewa ai ko kuna saukan kashe kuɗi, ba kwa saukan samun kuɗi. Na'am, saboda muna jin tsoron surutai da makamantansu. To amma wannan muna sanar da matsala ne, ba ko mun ce wai bara muke yi ba, amma dai sanarwa ce, saboda ka'ida na bayanai zaka faɗi cin nasara, zaka faɗi matsaloli. Babban matsalar mu a makarantar nan shine, kamar yadda wancan gidan asali babu gida da ake iskanci a Huntuwa a lokacin Umar Musa ya siye shi, yanzu har abadan Allah da za a ci gaba da rubuta mai lada. To dama gidan tagwaye ne guda biyu, da shi wannan gidan da na kusa da shi. Yanzu na kusa da shi din yana ne yanzu ba inda ake tantiranci da tsagiranci irin nan. Yanzu yaran mu suna karatu, duk wannan abin da ake na ƙoƙarin hadda, yara suna ƙoƙari suna karatun hadda, amma kana shiga ajin yara kana jin warin wiwi wiwi. Muna cikin karatu zaka ji sun zo, abin wa'inda ke shaye-shaye da zinace-zinace a gidan yanzu haka, sai ka ji an zo ana ba mu abin, ana mana kashedi, yara suna leƙen mu, yara suna kallon mu. So wannan babban matsalar da ke damu mu shine wannan gidan. A lokacin Alhaji Baban Gidan Jaggaba yayi niyyar zai sai gurin, zai sai mana gurin, ya gina mana hall da office, dan babu da office yanzu a makarantar, babu da hall. To a lokacin sai aka yi ta ƙoƙari, shi ya ce bai tashi saidawa ba. To amma dai yanzu ya tashi sai da gidan, kuma ya mai abin ya mai kuɗi miliyan 7. To saboda haka yanzu babban matsalar mu, ya ku bayan Allah, a makarantar nan, duk da wannan ƙoƙarin da ake, bai wuce wannan gidan ba, da fitsara yanzu da caca da zinace zinace da shaye shaye, duk kusan ba inda ake su a Funtuwa irin wannan gidan. Shi ɗayan Hassan ɗin gidan an riga an musuluntar da shi, shi ko ɗayan Husainin gidan shi ne har yanzu ba kai ga musuluntar da shi ba. Muna fata Allah ya ba mu damar yadda za a yi wannan gida mu mallake shi. Sannan kuma matsala ta biyu shine abubuwan da suka shafi wato ainihin kayan zaman ɗalibai da na malamai, babu da shi. Duk wani abu da kuke gani muna yi, a ƙasa muke zama. Yaran nan duk da suke haddace Qur'ani, suke karanta Qur'ani a ƙasa, ko tabarma wasu ba su da ita. Haka muke ta ƙoƙari, kuma ga yaran mu nan da yawa wasu suna nan suna ta hadda Qur'ani. So duka wannan babu da gurin zama lahiyayye. Sannan kuma wannan gidan mu shine mahi zame mana wato ani matsala, mu samu mu tsira daga irin matsalolin da muke fama da su, yara suna karatu warin taba, warin wiwi da makamantansu. So saboda haka, na'am, saboda haka wannan yana daga ciki. Abu na kusa da ƙarshe da zan faɗa a gurguje, abubuwan suna da yawa, a yi haƙuri, ina ta so in yi abu nan dai saboda kada ƙara riƙe su shugaba sosai. Abu na kusa da na ƙarshe da zan yi magana akai shine akwai tsare-tsare, sababbin programs da muka bullo da su a makarantar, tunda bayan duk wa'inda mun gwada mun ga ci gaba. To akwai manyan abubuwa guda biyu da muka bullo da shi. Kawai sanarwa ce zan ba da a taƙaice. In Allah ya yi da mun fahimci a duk wannan ƙoƙarin da muke a garin Funtuwa, kaga ko a jihar Katsina ba inda ke ɗaukar yake dealing na wato alima da ta Qur'ani irin nan. To amma kuma haka sai ya zama to akwai tsari da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya bullo da shi na haddace Qur'ani a shekara ɗaya. To amma a cikin garin Funtuwa da duk yankunan Funtuwa ba wannan tsarin. To in Allah ya yarda, daga gama wannan sako muna dawo hutu, mu in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan tsarin, ko mun tattauna, in Allah ya yarda za a yi duk tsarin da ya kamata na yara su rinka haddace Qur'ani a shekara abana a shekara ɗaya, in Allah ya yarda, in dai yaro ya iya hada baki. Wannan akwai wannan tsarin. Sannan tsari na biyu da muka zauna ga yan kwamiti nan, bayan Allah iyaye duka su ma da muka zauna muka kai ƙarshe, akwai magana ta buɗe abin nursery and primary da kuma ma secondary din ta kama. Akwai ɗaya daga cikin dattawa, abin kowa ya san shi, Malam Sani kai ta gaya nan, inda a hidimar boko ce ta duniya a Huntuwa ko abin ba wanda ma bai san shi ba.
To shi ne muka ba jagoranci abin, yana cikin ɗalibai da muke karatu da su, yana kuma cikin 'yan kwamitin makaranta. Ka san mu makarantar mu bayan ta yara da ta waye akwai ta matan aure. Matan auren nan da kake gani kusan mu su ne jigon riƙen makarantar. Wa'annan bayan Allah ban manta da su, Allah ya muku albarka. Sannan muna da ta dattawa, ga su nan, su ne ko yau sai da aka yi karatu da su, kullum sai mun yi karatu da su. Su ma mun yi sauka Alƙur'ani da su, sun fara da malam, ni kuma na zo na idasa. Mun yi sauka, yanzu ta huɗu muke, mun yi sauka uku, yanzu ta huɗu muke, kuma saukar Qur'ani da fassara shi, in sun iya sai kuma a yi musu fassara da suna ji. So saboda haka in Allah ya da shi ma wannan tsarin yana nan yana ci gaba da abin wanzuwa. Abu na ƙarshe shine godiya ce. Alhamdulillah, wallahi babu abin, ni yanzu ban san irin kalmomin da zan yi amfani da su wajen godiya ba ga shugaba musamman. Wato ku lura da wani abu, ni wa shugaba kar ku ɗauka cewa gayyato shi ne, ai matsayina bai kan gayyato shugaba ba. Saboda haka kai ba ma ni ba, na sama da ni da wanda suka fi ni matsayi ba su kai su gayyato shugaba ba. Wallahi abin da shugaba ya mana, ya ku bayin Allah, ya yi mana irin abin nan da ake cewa kawai kara ce da kuma wato ani mutuntawa. Shugaba alhamdulillah, a jiya kamar yanzu shugaba ba ma ya Abuja, amma haka ya duro garin Abuja kusan da yamma, kuma muka yi waya da ya sai ya ce ai komin daren Allah da Kaduna za su kwana. Allahu akbar. Abun mamaki, da muna ta shirye shirye muna tsammanin shugaba ko tashi bai ba, kawai sai ga text, shugaba ya ce ai har sun ma baro Zaria. Abin sai ban mamaki. To kaga wannan a irin ba abin da bawan Allah da ke da hidindimu kamar da aka ambata, shugaba ba wai na Funtu abin na Najeriya ba ne ba, magana ne na Afirka gaba ɗaya. Sannan kuma a yanzu haka shugabancin Izala ya faɗa da ƙasashen Turai da makamantansu da Larabawa, hatta a Saudiya muna da ofis na ƙungiya. Amma kuma duk da wannan abin ya yanke da abin da yake yi ya zo mana a wannan yanayi, to wallahi babu abin da zan bai in ba godiya ba. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Mai gidana kuma shi ma alfadl ya'udu ilai, duka falalan ma tana koma zuwa gare shi. Me yasa? Mai gidana Malam Muhammad Kabir Haruna Gombe, asali shi ya zo ya buɗe wannan guri. Wasu na ce iyayen makaranta, sai na ce Sheikh Yakub Musa Hassan Katsina, na ce Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Sheikh Dr. Nasir Abdulrahman Ahmad. Sai suka yi ta mamaki, me yasa za a ce musu iyayen makaranta? Ku ba ku sani ba ne ba. Malam Yakub Musa, dalilin da yasa ya zama uban wannan makaranta, tun tale tale duk da muke yayin ɗalibai, babu yayin ɗaliban da muke face Malam Yakub Musa shi ke zuwa yana jagorantar hidimin wannan makarantar. Duk wanda suke zuwa sun sani, shekara shekaru, yanzu wannan sauka ta 16 ce a cikin wanda muka iya kiyayewa, wasu ma ba mu ƙirga ba. Sannan kuma a cikin haka ne albarkacin wannan zuwan da Malam Yakubu fara zuwa a Funtuwa, kuma daga nan shi ma malam ya ƙara zuwa kuma ya buɗe mana ƙofa, malam abin da shugaba gaba ɗaya zo. To kaga dole su zama iyayen makaranta. Malam Nasir an san irin rawar da ya taka, musamman hatta wajen gina ita wannan makarantar da muka je duk a kwamitin da muka yi, to da shi aka yi kuma aka yi ta ƙoƙari. So Allah ya saka musu da alkhairi, kowa Allah ya saka mai da alkhairi. Ba zan manta ba da shugabannin ƙungiya na wato ainihin bayan na jiha da ne magana, shugabannin ƙungiya na Funtuwa Local Government, wallahi suna iya bakin ƙoƙarin su wa'annan bayan Allah. Mun san irin ƙoƙarin da suke, ko a yanzu wannan zuwan da su shugaba suka yi ba ƙaramin ɗawainiya muka sa su ba, suna da aikace aikace da yawa, amma haka suka aje komai suka zo kawai dan me? Dan wato ainihin su mutunta mani. Wallahi ba zan manta da wannan alkhairi da kai mana baya ku shugabanni. Na san shugaba abin nan, mataimakin shugaba na biyu, jiya a gabana muna tare da shi a ofis ɗin shi ake kiran shi cewa a makaranta da abin yake a matsayin provost za a zo, baki za su zo daga Futma. Amma haka ne ya ce duk da za ku zo ranku ya daɗe ba matsala, amma dai kuma akwai shugabanninmu za su zo, ku yi haƙuri zan ba ku wakilci, ni zan zo nan wajen. Wa'annan shugabanni ga sunan, tun daga shugaban zuwan shi ma ga nan zaune, Alhaji Abubakar Lado, da shugaba bai da lafiya Ambassador Abdullahi Garba Aminci, shugaban malamai ya bani uzuri zai tafi Kano, da sauransu dai suna nan. Ya ku bayan Allah, ba zan manta da ku ba, amma dai kada a manta ina godiya sosai tsohin ɗalibai mata, tsohin ɗalibai abin samari da maza gaba ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam dai Labi, ka fahimci abin da na yi kenan. Akwai abubuwa da yake so ya faɗi da yawa, sai dai yanayin lokaci da muke da shi da aikace-aikace da ke gaban shugaba shi ya sanya muka takaita haka. Shehin malami Malam Ismail Ibrahim Dan Malam, Allah Maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi kuma ya ƙara wannan makaranta albarka. Wannan damuwa da aka faɗi ta wannan makaranta, muna fata Allah Maɗaukakin sarki yadda ya yaye waɗancan, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye wannan ma. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mafita. Wa ma zalika alallahi bi aziz. A ƴan uwa masu albarka, ɗazu na ta faɗin tawaga shugaba, Duk da cewar wanda ya gabace ni da riƙe wannan microphone ya yi bayanai duka dalla-dalla, ina ji shugabanninmu na wannan ƙungiya tamu mai albarka na wannan gari na Funtuwa, shugabanni a matakin mu ta Katsina, membobi a kwamitin da'awa na ƙasa, masu wa'azinmu na ƙasa, duka muna tattare da su. Bai ga dattijo shugaban zone, Alhaji Abubakar Lado Funtuwa, ga yanan na gan shi yana zaune da shi da Alhaji Yahaya na Binta. Muna tare da mataimakin shugaban majalisar malamai na wannan jiha tamu mai albarka, ɗaya daga cikin malamanmu masu wa'azi na ƙasa, shehin malami Dr. Mustapha Almisiri, da sauran 'yan uwa manya-manyan 'yan agaji da suka zo, kowa da gwargwadon matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. 'Yan uwa, insha Allahu ta'ala abin da za mu yi yanzu shine sauraron nasiha daga bakin National Secretary na wannan ƙungiya mai albarka, shehin malami mahaddacin Alkur'ani, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. A bari in yi amfani da damar in kira, in haɗa sakatare da sakatare, in kira sakataren majalisar alarammomi na ƙasa ya zo, saboda na ga abin akwai 'yan uwana 'yan gaba dai gaba dai. Sai me? To ai kaji irin tafa, sai gari ya waye. To ko zai waye dai, mu mun san inda zai waye mana insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo ya taimaki dakta, ya yi mashi jagora, ya daidaita harsan shi. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji daga bakin Sheikh. Allah ramma, tafaddal mashkuran ma'ajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Suratul Rahman.
سورة الرحمن عز وجل مدنية وهي 77 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wai sai ka sauka.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ara mana tsawon rayuwa kuma ya nuna mana wannan rana mai muhimmanci, ranar da ake biki na yaye ɗalibai, wato na wannan makaranta mai albarka, kuma a cikin wannan gari na Huntuwa, a cikin wannan jiha ta Katsina. Ina addu'a wannan taro Allah ya sa masa albarka. Ɗalibai da ke sauka, Allah ya sa wa karatunku albarka. Ɗalibai da Allah ya azurta ku da haddace Alƙur'ani mai girma, maza da mata, ina addu'a Allah ya sa wa hadda Ƙur'anin da kuka yi albarka.
Amin.
Allah ya sa an yi karatu da tsoron Allah.
Amin.
Allah ya sa da mu da ku da iyayenku duka Ƙur'anin ya cece mu a ranar tashin alƙiyama.
Amin.
Gaskiyar magana, lokacin da waɗannan ɗalibai ke karatu akan wannan mimbari, na ga abin da ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. A sanadiyar wannan, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, ina taya ka murna, kuma ina maka congratulation. Allah ya sa wa jagorancinka albarka, domin a ƙarƙashin jagorancinka Allah yake ta nuna mana waɗannan alkhairai. Abubuwan da shugaba ya mai da hankali a kansu a yanzu a ƙungiyar Izala babu kamar abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine hadda Alƙur'ani mai girma. Abu na biyu shine tallafawa marayu da ke cikin al'umma. Abu na uku shine da'awa. Abu na huɗu shine sama wa 'ya'yayenmu gurabu na ƙaro ilimi. Wayannan abubuwa guda huɗu a policy na shugaba a halin yanzu babu abubuwan da ya ba muhimmanci kamar wannan. Wannan ne dalilin da ya sa kamar yadda yau muke wannan biki na mahaddatan Alkur'ani mai girma, satin da ya gabata muna tare da shugaba a garin Jalingo, inda ɗalibai maza da mata guda 40 ba ɗaya suka haddace Alkur'ani mai girma a shekara ɗaya. Bayan mun kammala bikin yaye waɗannan ɗalibai, muka sake wucewa zuwa garin Lau, mahaifar shugaba. Nan ma ɗalibai guda ɗaya har ɗalibai guda 33 maza da mata sun haddace Alkur'ani mai girma a cikin shekara ɗaya. Kamin wannan lokacin, shugaba ya ɗauke mu mun je an yi bikin yaye ɗalibai da suka haddace Alkur'ani kusan har sau uku a Kazaure a cikin jihar Jigawa.
Wanda idan ka tara yawan ɗaliban sun kai ɗaruruwa a halin yanzu. Bayan wannan, shugaba ya gayyace mu mun je garin Dutse a jihar Jigawa, inda nan ma ɗalibai maza da mata adadi mai yawa suka haddace Alƙur'ani mai girma. Bayan wannan, shugaba ya gayyace mu mun je jihar Adamawa, inda nan ma ɗalibai maza da mata masu yawan gaske suka haddace Alƙur'ani mai girma. Yanzu haka magana da nake yi da ku, a cikin garin Lau an sake zuba sabon zubi na ɗaliban da za su haddace Alƙur'ani a shekara ɗaya. Haddasu har ta wuce izo 10, ta dushi izo 20. A cikin garin Kaduna nan ma shugaba ya sa an sake yin sabon zubi na ɗalibai da adadinsu ya haura ɗalibai guda 100, waɗanda su ma an zuba ana so su haddace Alƙur'ani mai girma a shekara ɗaya. Maganar da nake da ku a yanzu haka, a garin Malam Madori nan ma shugaba ya yi sabon zubi. Shugaba ya ɗauke mu mun je mun kai ziyara a Malam Madori, inda waɗannan ɗalibai suke hadda. Sanda muka je sun haddace sama da izo 20. Ina da kyakkyawan zaton yanzu haddasu ta kai izo 30. Bayan wannan, a jihar Kebbi, Gwandu, garin Alarama Nasiru Gwandu, akwai ɗalibai sama da guda 70 waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma. Yanzu sun gama haɗa tilawa, ana jira shugaba ya bada lokacin da za mu je a bikin haddace Alƙur'ani na wayannan ɗalibai. Wannan shi zai nuna maka shugaba hadda Ƙur'ani mai girma ya yi declaring mata state of emergency. Ya ce ba zai yiwu a bar matasa ba hadda Ƙur'ani ba, don ya fahimci babu abin da ke gyara matashi kamar ka ɗura masa Alƙur'ani mai girma a kwakwalwarsa. Da wuya yaro ya haddace Alƙur'ani mai girma ya zama ɗan tasha. Da wuya yaro ya haddace Alƙur'ani mai girma ya zama kidnapper. Da wuya yaro ya haddace Alƙur'ani mai girma ya zama ɗan Boko Haram. Da wuya yaro ya haddace Alƙur'ani mai girma ya zama ɗan Shi'a. Da wuya yaro ya haddace Ƙur'ani mai girma ya zama ɗan sara suka. Da wuya yaro ya haddace Alƙur'ani mai girma ya zama ɗan kalare. Hadda Alƙur'ani tana gadin yaro, tana tsare shi, ta tsare ɗabi'unsa, kaga ya zama nagartaccen musulmi wanda zai amfani musulunci, amfani al'umma, amfani ƙasa. Abu na biyu da shugaba ya mai da hankali a kansa a halin yanzu shine tallafawa marayu da ɗaukar nauyinsu. Wannan yasa shugaba ya yi doka a ƙarƙashin jagorancinsa, duk Najeriya baki ɗaya, jiha 36 har da birnin tarayya Abuja, duk inda aka gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin wannan ƙungiya, wanda a shekarar ta wuce shugaba ya tura ɗalibai da suka kai 700, maluma da suka kai 731, da alarammomi mahaddatan Ƙur'ani 731, an baza su a cikin Najeriya domin su yi tafsiri. Wannan banda posting na jihohi, banda posting na ƙananan hukumomi, banda posting international waɗanda aka tura zuwa Niger ko Ghana ko Togo ko Burkina Faso da sauran ƙasashen duniya. Wannan cikin gida Najeriya kawai. Duk wuraren da aka yi wa'annan tafsirai, shugaba ya ce dole sai an nemi gudunmuwa da za a tallafawa marayu a cikin watan Ramadan da kayan abinci da sutura, wanda ina tabbacin har ana cikin Huntuwa an irin wannan project. Bayan wannan, shugaba ya bullo da wani sabon tsari na aurar da 'yan mata marayu. La'akari da yarinya, za ka ga yarinya mai ƙoƙari ga addini, marainiya baiwar Allah, ta isa aure, ga saurayi yana santa, 'yan uwa da dangi ba su da ƙarfi. Haka za a yi ta sa ranar ana auren ana ɗagawa, a ce a kai shi zuwa 27 ga wata, 27 ga wata ta zo ba a ci gaba, a ce a tura zuwa 17 na watan gaba, a zo ba ta yi ba, a ce to a tsallaka 25. Haka wannan baiwar Allah marainiya za a yi ta wasa da hankalinta, tana son aure, ga mai santa, a rasa wanda zai aurar da ita. Shugaba ya ce dole mu ɗauki nauyin aurar da irin waɗannan marayu. A Abuja shugaba ya gayyaci taro inda muka aurar da marayu guda 20. Sannan muka je Adamawa aka aurar da marayu guda 20. Sannan aka je jihar Jigawa aka aurar da marayu guda 20. Sannan shugaba ya ƙara gayyata mu Abuja, aka aurar da marayu guda 30. Me yasa aka ƙara guda 10? Shugaba ya ƙara da wani policy, ya ce duk marainiya da aka samu ta haddace Alƙur'ani mai girma izo 60, an rasa wanda zai aurar da ita, shugaba ce duk inda take a kawo masa shi, ya ɗauki nauyin aurar da ita. Wannan ne dalilin da ya sa muka samu marayu mata guda 10 waɗanda suka haddace Alƙur'ani mai girma.
Sai aka ƙara da guda 20 da shugaba shida zai aurar, sai suka zo marayu guda nawa? Guda 30. Guda 30 ɗin nan sai aka samu wata baiwar Allah, ita kuma marainiya, bata haddace Qur'ani ba, haddace izo 40 kawai ta samu, amma sabuwar musulunta ce. Musulunta ta ce sai ta haddace Alqur'ani bayan ta musulunta. Iyayenta sun rasu sun barta. Ƙarshe wannan baiwar Allah ta haddace izo 40. Shugaba ya ce sauran 20 ɗin an yafe mata, ita ba ƙwarya ƙwaryar alarama haɗa ta da wayannan guda 30. Wannan yasa waɗannan marayu suka zama marayu guda nawa? 31. Dukkan su shugaba ya musu kayan aure, an musu kayan ɗaki, an koya musu sana'a, an ba su jari, an sama musu mazaje. Shugaba ya gayyaci manya-manyan mutane masu daraja su zo su halarci ɗaurin auren domin waɗannan marayu su gane an mutunta su. Wannan yana daga tsarin da shugaba ya zo da shi, ya za a darajanta maraya har ya manta da ya rasa iyayensa. Ba zan manta ba, lokacin da nake tafsiri a jihar Adamawa, shugaba ya tura sakatare na kwamitin ilimi na ƙungiyar Izala na ƙasa a wancan lokacin, yanzu darakta na basic education, wanda ake ce Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo, har zuwa ƙasar Saudiya domin a sayo kaya masu tsada da za a raba wa marayu. Aka je aka sayo kaya irin wanda sai mun yi doguwar tafiya zuwa Ingila ko Amerika muke iya sayo wa 'ya'yanmu. Sai ga shugaba ya tura an je an siyo. Na kalli yawan kayan, na kalli kuɗin da aka kashe, na ce shugaba ya ce, na ce wannan ai ina ganin kamar dai ka tsananta. Ya ce saboda me? Na ce wannan kuɗin idan a nan Najeriya za mu sai kayan, zai iya saya wa marayu ninkin waɗanda yanzu za a rabawa, ya zama na marayu an ƙara faɗaɗa yawan su tunda suna nan da yawa, maimakon a kashe kuɗi masu tsada irin wannan a siya wa takaitattun marayu. Shugaba ya ce sauran ma Allah zai ba mu damar yadda za mu yi da su. Ka san me yasa ne haka? Ya ce a. Na ce a. Ya ce in na yi doguwar tafiya zuwa Saudiya ko na je Dubai ko na je America ko na je Ingila ko Faransa, nakan sayo wa 'ya'yana irin wa'annan kayan. To ina jin kunyar in je gaban Allah ranar tashi alkiyama na saya wa 'ya'yana amma ban taɓa saya wa maraya ba. Ya ce shi yasa na ce marayu sai an je an siyo musu. To a wannan shekara wani abun ban sha'awa ya faru. Wani yaro maraya ya saka irin wa'annan kayan yana tada ƙura, sai ga wani yaro, shi kuma yaron yana da uba. Yaro ya kalli kayan maraya sun fi nashi kyau, shi wanda babansa ya dinka mashi. Ya ce kai babanka ne dinka maka? Ya ce ba babana dinka min ba, Izala ce ta dinka min, ni maraya ne, babana ya mutu. Sai ya ce Allah sarki, ni babana yana da rai, kaga wanda ya dinka min bai kai naka tsada ba, to amma ba matsala, Allah ya sa ni ma babana kamin shekara mai zuwa ya mutu. Sai ya tsara. To yaro ne ƙarami bai san hatsarin mutuwar uba ba. To amma dai akwai wani abun ban sha'awa a ciki. Yau ga mai uba yana sha'awar wa? Yana sha'awar maraya, saboda an nuna wa maraya mai marayan gata. Wannan ne dalilin da yasa duk gurabu na nemo ilimi da shugaba ya samo, sai ya ce waɗanda za a ba priority su ne marayu, su ake baiwa priority fiye da waɗanda suke da mai, fiye da waɗanda suke da iyaye. Ba zan manta ba, shugaba ya taɓa samo mana dama guda biyu ta yara da za su je su karatu a Ingila. Ɗaya za ta karanta nursing, ɗaya za ta karanta namiji, ɗaya za ta mace ta karanta midwifery. A London za su je su karatu. Shugaba ya samo scholarship ɗin. Muna da 'ya'yan da sun cika wannan ƙa'ida. Tun da ni da sakataren ƙungiya ina ta fara'a zan wabci guda ɗaya. Muna zuwa ana zaunawa ana yin meeting, ba shugaba ya gabatar, sai ce amma kamin a fara tattaunawa, doka ta farko, ba za a ba kowa wannan damar ba sai yaro maraya. Ya ce doka ta biyu, yaron marayan kuma sai ya fito daga gidan da ubansa ya yi aikin da'awa, ko mai wa'azi ne ko alarama ko ɗan agaji ko shugaban ƙungiya, ya wahala wa da'awa, an shiga ƙauyuka an isar da saƙon Allah, ya mutu ya bar 'ya'ya. To irin waɗannan marayu su nake so a ɗauko, su za a ba wannan damar. Wannan ya sa muka rintima gidaje irin gidan su Sheikh Alhassan Sa'id, Allah ya gafarta masa, irin su gidan su Sheikh Rabiu Daura, zuwa gidan su Adamu Aliyu. Irin waɗannan gidajen aka fara zuwa ana ta scouting a ga inda za a samo yaran da sun cika wannan quality, suna da requirement da waɗannan makarantu suke buƙata domin a ɗauka. Abinda wannan yake gwada muku shine ba abin da shugaba ya ɗauka da muhimmanci kamar abin da ya shafi hidima wa marayu. Allah maɗaukin sarki ya kula da 'ya'yansa da 'ya'yanmu yayin da 'ya'yansa da namun za su zama marayu. Na san ko mun amince ko ba amince ba, akwai ran da haka zai faru. Wannan yasa abin ya bada sha'awa ƙwarai da gaske. A cikin jawabin da shi shugaban makaranta Alaramma Ismail Ibrahim Ibn Ibrahim ya nan guri, sai yake cewa akwai wacce ta zo na biyu kuma za ta wakilci jihar Katsina a Masabaka ta Qur'ani mai girma, izo nawa? Izo 60 hada tafsiri. Shugaba, ita wannan mareniyar ba ma 60 kawai ta haddace ba, ta haddace 60 kuma ga tafsiri, ko mareniya ce. Akwai wata har yanzu mareniyar, ita ma ta yi me? Ta haddace ita ma 60 da tafsiri. Waɗannan duka 'yan masabaka ne da sun wakilci Huntuwa a masabaka ta gasar karatun Qur'ani, har da wacce za ta wakilci wato jihar Katsina gaba ɗaya a masabaka gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa gaba ɗaya, kuma dukkan su guda biyu marayu ne. To wayannan marayu, ina addu'a Allah ya sa wajen lalube lalube shugaba ya lalubo har da ku. Ba ku ce amin ba?
Amin.
Wa'annan aikace aikace suna aikace aikace da shugaba mai da hankali a kansu. Abu na gaba, kamar da na ambata muku, shine ya 'ya'yanmu za su samu ilimi na addini da ilimi na me? Ilimi na zamani. Ina tabbatar muku da cewa ko a wannan satin da ya gabata, a ƙarƙashin jagorancin shugaba, shugaba ya kawo mana scholarship na yara da za su je su karanto nursing da midwifery guda 10, waɗanda ake buƙatar a tura su su je. Makarantar ta ba da scholarship na rabin kuɗin, ƙungiya ita kuma ta biya rabi, domin a samu yaran da za su je su yi karatu. Yanzu haka idan kuka je jami'ar Sayi da ke Nijar, akwai yara da dama daga cikin su marayu ne da 'ya'yan talakawa. Magana da nake da ku yanzu haka, akwai sama da guda 50 waɗanda daga ofis shugaba yake ɗaukar nauyinsu, suna karatu a jami'ar Nijar, wanda ran da wayannan yara za su gama digiri, in Allah ne, daga shekara mai zuwa muke sa ran su fara graduating. To kowace shekara za mu samu sabbin graduates. Shugaba ya ce kamin jami'ar mu ta Assalam ta fara aiki, ta take off, yana so sai ya samar da graduate guda 100 waɗanda za a fara zubin farko a cikin wannan jami'a tare da su, waɗanda shi ya ɗauki nauyin yadda suka je suka yi karatu. Ba zan manta ba, watan da ya wuce za su koma hutu, kuɗaɗen da za a biya musu a daidai wannan lokacin naira miliyan 18 da wani abu. Abinda shugaba biya kenan kafin su koma zuwa makaranta. Abinda nake so na nuna mana, wannan su ne aikace-aikacen da wannan ƙungiya take yi. Saboda haka wannan taro ciki na ya cika da haske da farin ciki ƙwarai da gaske, saboda abinda ake yi a wurin shine abinda ƙungiyar Izala a halin yanzu ta same ta sanya gaba, domin ta wannan hanyar ne kadai za mu ceci al'ummar mu daga cikin bala'in da ta samu kanta a ciki. Matukar za mu bar marayu a wulakance, matuƙar za mu bar matasa ba Qur'ani, matuƙar za mu bar 'ya'yanmu ba ilimi, duk jami'ar da ka je mu ne a baya. In ka ƙirga lecturerin, musulmai ne yan kaɗan. In ka ƙirga ɗaliban, musulmai ne yan kaɗan. Aka ci gaba tafiya haka, a kwana a tashi, to za a kai lokacin da za mu zama bayi a ƙasar nan ba tare da mun sani ba. Shi ɗan bidiya babu abin da ya shafe shi. In ka biya wa 'yan bidiya a ƙasar nan, babu abin da zai wa addini. Su ne ka bar su kawai su yi taron da za a yi, a waushi abin da za a wawusa. A menene makomar al'umma, menene makomar rayuwa al'umma, bai ba cikin ajandar su. Ahlus sunna, ku ne kuke ta ƙoƙarin wannan aiki. Ina addu'a Allah madaukin sarki ya kara muku albarka.
Amin.
Ina addu'a Allah madaukin sarki ya sa aljanna ta zama komar ku ran tashin alkiyama.
Amin.
Shugaban ƙungiya na jiha, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna, babu shakka dole in taya shi murna a wannan wuri na irin nasarar da na ga jagorancin sa ya samu a jihar Katsina. Ba shi kadai ba, da shugaban majalisar malamai Dr. Nasir Abdulrahman, wani matashi ne mai zafi zafi, wani matashi ne dan kunar bakin wake, wani matashi ne dan ko izala ko kafar katako. Muna addu'a wannan matashi Allah ya kara wa rayuwarsa albarka. Mun san irin gwagwarmaya da yake yi ganin sunna ta tabbata, ba jihar Katsina ba, a ƙasa gaba ɗaya ma. Alhaji Abubakar Lado, shugaban ƙungiya na zone, muna addu'a Allah ya ƙara maka tsawon kwana, ya ƙara wa rayuwarka albarka. An daɗe ana gwagwarmaya. Ɗazu nan muna magana da daraktan agaji, yana mana bitar da gwagwarmayar da aka yi a working committee tare da shugabanni. Wasu daga ciki Allah ya karɓi rayuwarsu, wasu suna nan raye. Kai Allah ya sa kana cikin waɗanda suke raye, waɗanda suka riga suka wuce abokan aikinka, Allah ya sa sun wuce zuwa aljannar firdausi.
Amin.
Kai ko muna addu'a Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa, ka ƙara daɗewa, babu so ka mutu da wuri, don har yanzu akwai sauran bidiya matsiyaciya, sai an haɗa da taron dangi kamin a bata one blow seven die. Shugaban ƙungiya na Izala na local government, Ambassador Abdullahi Aminci, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Yayi gwagwarmaya Har sai da ya kai matsayin da shugaba ya naɗa shi shugaban kwamitin marayu na ƙasa gaba ɗaya, kamin lokacin da wato rashin lafiya ɗan yi tsanani da kuma sauran larurori. Dattijo ne da duk wanda ya san shi ya san hidima da ya baiwa addinin Musulunci. Dr. Almisri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mustapha Almisri, yanzu an riƙe kanmu na gwagwarmaya, ana ta fafatawa, a ci gaba da yi ba ja da baya, forward ever, backward never. Shi kansa Alaramma Ismail Dan Malam, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka.
Amin.
Matashi ne haziki ƙwarai da gaske a wajen da'awa da kuma wajen karantarwa, ba dare ba rana. Yana cikin matasa 'yan ko sunna ko kafar katako. Kwanaki yake gaya mun cewa ya je garin Chibok. Garin Chibok na can kusa da bodan Najeriya a jihar Maiduguri, inda aka taɓa sace wasu 'yan mata da ake cewa 'yan matan Chibok. Ya je an yi kwanaki ana da'awa, da zai dawo suka ce, "Don Allah muna roƙonka abu guda ɗaya, duk yadda za ka gayyato mana Malam Kabiru Gombe ya shigo garin Chibok." Ya zo ya gaya mana, ce masa in Allah ya da za mu je a sake haɗuwa a baiwa bidi a takardar sallama, amma kamin shugaba ya ban izini in je, in kun samu daman komawa, a yi ta komawa, a yi ta isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki. Allah ta'ala ya samu dace. Sauran shugabanni da jagorori da iyaye da kuka ba da haɗin kai har aka samu wannan nasara da aka samu, ina addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka.
Amin.
Za ku ji na yi jawabi ban karanta aya ko guda ɗaya ba, da jawabin da wa'azin duka na barwa shugaba ne. Idan ya zo ya ɗora kuma sai ya ga abin da ya ture buzu nadi. Da wannan na ɗan haska muku gane inda ƙungiya ta taso da kuma inda ƙungiyar Izala ta nufa a halin yanzu. Wallahi ko satin da ya wuce, sati 2 da suka wuce, shugaba ya ɗauke ni mun tafi birnin Doha a ƙasar Qatar. Kusa abin da ya je ya kai mu, yaya za a yi jami'o'i na ƙasar Qatar su rinka baiwa ɗalibanmu gurabu, yadda za a samu ɗalibai su rinka zuwa suna karatu. Kwanaki ya ɗauke ni mun je birnin Alkahira, har da su Malam Abubakar Giro, Allah ka gafarta mashi. Me ya kai mu Alkahira? Cikin abin da muka je mu yi, mun zauna da ambasadar Najeriya da ke wurin, ya za a samu scholarship da ɗalibanmu za su rinka zuwa jami'ar Azhar domin ƙaro ilimi. Daga birnin Doha a ƙasar Qatar, shugaba ya ɗauke ni mun ainihin wato wuce zuwa ƙasar Saudiya. Nan ma cikin abin da ya kai shugaba shine su wane ne waɗanda za a yi partnership da su akan yadda za a ga wannan jami'a da muke ginawa ta samu nasara, ta kuma samu damar tsayuwa da me, ta samu damar tsayuwa da ƙafafunta. Ba zan manta ba, kwanaki shugaba ya ɗauke mu mun je har zuwa ƙasar Ingila. Daga ƙasar Ingila muka wuce zuwa Cambridge. Me ya kai mu Cambridge, Cambridge University? Shine ganin yaya za a yi a samu ɗalibanmu har yanzu da za su rinka zuwa. Wani zai ce wai an suka je za a mai da su Kiristoci. Za ku yi mamaki, masallacin da ke Cambridge University, an yi lissafi a duniya wani masallaci ne wanda aka yi wanda shi kowanne masallaci tafiya da yanayi na ƙasa ta fuskar kiwon lafiya a duk duniya, wanda masallacin da ke Cambridge University shine wanda ya zo na ɗaya. Mun je da shugaba har masallacin, mun zauna da shugabannin masallacin, sun ba mu program da suke yi, musamman irin waɗanda ba su shigo Najeriya ba, kamar mortgage na Musulunci, a gaya za a yi a kawo shi Najeriya, yadda talakawa za su rinka samu da ma'aikata za su samu bashi na gina gidaje na zama ba tare da an samu wato riba ko ruwa ko interest a ciki ba. Kuma in Allah ya yarda, wannan yunkurin na shugaba Allah zai bashi nasara. In ya samu nasara kuma, al'umma da dama za su amfana. Abin da nake so na gwada mana shine, hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba lahirar mutane kadai ya karɓa ba yasa ya karbo a duniya. Bayan ya kalli lahirar su, sai da ya kalli duniyar su, domin daga duniya ne ake neman ina ake neman lahirar ita karan kanta. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Sai Allah zai musu yin sai aiki da wa'azi.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Sai Allah zai kara musu da shi.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Khitamuhu misk.
ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
To ku saurara ku ji, shugaba ya sake zuwa da wani sabon program na ɗora wa masallatan Juma'a ɗaukan nauyi su ba yaro guda ɗaya scholarship. Wannan program yana nan kan hanya, kuma sai ya shigo Hunto in Allah ya yarda, kuma da kansa ya fara. Abu na gaba, Yarinya ta zo ta haddace Qur'ani izo 60, ta zo ta sheka kira'a, sannan kawai a samu dan amore ya lallaba ya je ya aure ta, bai da hadda izo 3.
Wallahi.
Saboda kawai shi honorable ne, ko yana sai da wake, ya dan danke wasu yan kwabbai. Yarinya ga tilawa, ga izo 60, ga tajawidi, shi ko ba zai iya kawo daga wurin limu ɗan fifina zuwa ƙasa ba. Ana wurin limu ɗan fifina, yana wurin ɗan fifina, sannan a ɗauki yarinya irin wannan ajiya bashi. To za mu ɗauki matakin da in yarinya ta haddace Ƙur'ani, to aƙalla kamin mu baka aurenta ya zama kana da hadda izo 7, daga Arrahman zuwa ƙasa za ka iya kawa da ka. Kana zuwa interview na farko, kama hafizta min alquran, izo nawa ka haddace? Aƙalla ka haddace izo 7, sai mu ɗauki mai izo 60 mu mai mu baka. Amma baka da hadda izo 3, ba daga wani lumurin bifi na zuwa ƙasa.
Ba dalili.
Daga lam yaku sai an yi kokowa da ita kafin ta zo. Sannan kawai saboda ka dan samu wani ofis, an dan baka yasa a Abuja, ko kana sai da wake, ko kai noma, ka dan samu kuɗi ka tara, kawai yarinya ta sheka kira, ya ce wallahi yarinyar nan in tana kira a har tsaka kai na nake jin abin da jini. To za mu ɗauki matakin da ba za mu yarda da wannan ba. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Na'am. Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wato yadda yake jin ta hatsaka kan shi kira'a, shi ma za ta fito kenan aji har tsakakkai din. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. ‘Yan uwa masu albarka, yana sauka da na koma can gurin, sai na ga daga cikin shugabanni da Allah maɗaukakin sarki ya ba su isowa wannan guri, akwai ɗan majalisa mai wakilta wannan ƙaramar hukuma ta Funtuwa mai albarka, wato Honorable Alhaji Abubakar Total. Ga yanan muna zaune da shi. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa. Akwai Alhaji Rabo wanda ya wakilci Honorable Commissioner Alhaji Musa Adamu, shi ma ga yanan zaune. Alhaji, muna maka barka da zuwa wannan taro mai albarka. Yan uwa, lokaci yana tafiya, muna wa kowa barka da zuwa gwargwadon matsayin da Allah ya bashi. Amma dai yanzu zan yi amfani da wannan dama an kira shugaba na wannan ƙungiya mai albarka na ƙasa da ƙasa, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahali Sunna na Afirka da Turai, shehin malami Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau, ya zo ya gabatar da jawabinsa na wannan sauka mai albarka. Shugaba, a wannan makon, kamar yadda aka ji National Secretary ya faɗi, ba abin da yake sai ya yi mahaddata. Allah ya karɓa maka wannan aiki, shugaba, ya sanya a cikin mizanin hasanat naka. Tare da shugaba akwai Alarama Aliyu Ibrahim Faki da zai zo ya karanta mana wasu ayoyi na Alkur'ani kafin shugaba ya iso. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya taimaki shugaba, ya daidaita harshensa. Allah ya amfanar da mu da abubuwa da za mu je. Alarama, tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa mahaddata Alƙur'ani mai girma, iyaye da ‘ya'yanmu da sauran shugabanni da suka zo taya murna na haddan Alƙur'ani mai girma, ina mana gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nufe mu da halartar wannan taro mai albarka. Ina addu'a wannan makaranta, Allah ya ƙara wa makarantar albarka, Allah ya sanya albarka. Alaramma Ismail Ibrahim ɗan Malam, ina maka addu'a Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya jikan iyaye, ka sanya mana farin ciki da murna. Yau ita ce rana ta farko da na shigo wannan makaranta, amma duk lokacin da aka yi gayyata nakan cewa sakatare ya wakilce ni. Babban sakatare janar ke cewa, "Shugaba, ka fa daure ka zo ka ga irin abin da Alarama Ismaila ɗan Malam ya assasa da kuma sauran shugabanni na Ahlus Sunna a Huntuwa." Kuma yau na gani da ido na shaida. Ina addu'a irin wannan aiki Allah ya karɓa. Babu shakka yana cikin abin da ya kamata mu ƙara dagewa wurin karantar da 'ya'yanmu Alƙur'ani mai girma. Imamu Malik yana cewa, hadhal ilmu dinun, wannan ilimi addini ne. Fanzuru, ku yi dubi, amman ta'khuduna dinakum, daga wurin wa kuke karɓan addininku. Wannan ilimi karantar da shi addini ne, ba kowa ake ɗaukan addini a hannunsa ba sai mutumin kirki wanda ya san addini. Kenan idan ka je ka ɗauko ilimi a wurin ɗan bidi'a, sai ka zama ɗan bidi'a. In ka ɗauko ilimi a wurin ɗan Shi'a, sai ka zama ɗan Shi'a. Kai ba ka iya rarrabewa. Amma idan Allah ya azurta ka da ɗauko ilimi daga wurin Ahlus Sunna, daga maɓuɓɓuga na sunna, irin karantarwar Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai kaga Allah ya sanya maka albarka, ka taso cikin nutsuwa kuma da ilimi mai albarka. Ya ku iyaye, ku riƙa binciken irin wayannan makarantu da za ku riƙa kai ‘ya'yayenku domin su karanto Alƙur'ani, su samu ilimi na hakika. Yanzu bayanan da duk sakatare ya yi, yadda muke ta ƙoƙari mu tabbatar da cewa an buɗe irin wannan makarantu, alkhairin yana da yawa. Ƙasar nan tana bukatan zaman lafiya. Ƙasar nan tana bukatan mu samu walwala. Wannan yanki naku na Huntuwa, wannan jiha ta Katsina tana fuskantar barazana iri-iri na rashin zaman lafiya. Menene zai magance mana wannan rashin zaman lafiya? Sai mun makalkale mun koma wa Allah Maɗaukakin Sarki, don shi ke mallakan lafiya da zaman lafiya. Shi yasa Allah ya gaya wa mutanen Makka, falyabudu rabb hadha albayt.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Yaya. Yayin da kuke cikin tsoro da yunwa da damuwa, ba wanda ya amintar da ku daga tsoron, ba wanda ya sanya kuka fita daga talauci sai Allah. To Allah da ya yi wannan ya cancanci ku bauta mishi. Falyabudu rabb hadhal bait, ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki, ɗakin Ka'aba. Ya ku mutanen Katsina, Allah maɗaukakin sarki shi ke mallakan zaman lafiya. Ku bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da kun sanya mashi kishiya ba. Ku ƙasƙantar da kanku, mu ƙasƙantar da kanmu gaba ɗaya, mu roƙa wa ƙasarmu Najeriya zaman lafiya, mu roƙa wa jihar mu zaman lafiya. Shi yasa yana cikin albarka da alkhairi na karanta Alƙur'ani mai girma, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, idan za a yi sallan Idi, yakan ce mata har masu jinin al'ada su fito zuwa masallacin Idi. Menene hikimar? Saboda liman zai yi addu'a suna cewa amin, amin, da fatan Allah ya karɓa, Allah ya sanya albarka. Abdullahi ɗan Abbas sahabi ne na manzon Allah, ƙanin manzon Allah, wanda manzon Allah ya mishi addu'an ya bashi fassara, Allah ya sanar da shi fassaran Alkur'ani mai girma. Idan ya wuce ya saurari mai karatun Qur'ani mai girma, Allah Qur'ani, Allah subhanahu wataala ya samu mutum na karanta Alkur'ani mai daraja mai girma, sai ya ce wa ɗaya daga cikin almajiransa, "Tsaya ka yi sauraro, idan ya kusa kaiwa zuwa ƙarshen karatun Alkur'ani zai zo ya sauka, zo ka sanar da ni don in halarci inda yake saukan Alkur'ani, saboda rahama na sauka yayin da ake sauke Alkur'ani mai girma." Ya ku bayin Allah, ku sa 'ya'yanku su yi ta karatun Ƙur'ani. Kamar yanzu da sakatare ya gaya mana, babu yadda za a yi mahaddacin Ƙur'ani ya zama ɗan ta'adda. Ku yi ƙoƙari ku tsaya wurin karantar da 'ya'yanmu su karanci Alƙur'ani mai girma, ko Allah zai tausaya mana, bakinsu mai albarka su ɗaga su roƙi Allah da nufin a samu sauƙi. Shi yasa na ga ɗaya daga cikin 'yan majalisarmu na wannan wuri, Right Honorable, da ya zo halartar wannan taro, Allah ya albarka. Gwamna na jiha mai ƙoƙari ne, mun san ƙoƙarinsa wurin tallafawa da taimakawa. Yanzu aka ambata mana wannan gida, wannan makaranta gida ne da ake baɗala, ake fasikanci, amma ɗaya daga cikin shugabanni a wancan lokaci, tsohon shugaban ƙasa kafin ya zama shugaban ƙasa, tsohon gwamna a jihar Katsina, a lokacin da yake gwamna ya sayi wannan wuri, yake kuma da kuɗin aljihunsa. Kuma babu shakka duk wanda ya irin wannan aiki yana samun lada a cikin kabarinsa. Ya koma zuwa ga Allah, gashi yanzu gidan ya canja, gida ne na karatun Alkur'ani mai girma, ana tunawa da shi da wannan aikin alkhairi. Ina kira ga Right Honorable da ita kanta gwamnatin jiha, irin wannan aiki na alkhairi, an ce ga wani gida kuma har yanzu kusa wanda ana yin abubuwa da bai dace ba, ya za mu iya samu mu sayi wannan gidan don a sanya shi cikin gidaje da za su a mai da su wurare na karatun Alkur'ani mai girma, ko Allah zai ƙara tausaya mana. Muna da buƙatar mu yi wa ƙasarmu addu'a, amma damar da Allah ya baka na shugabanci, mai girma gwamnan jihar Katsina, masu girma 'yan majalisa da sanatoci da sauran 'yan kasuwanmu, Allah ya baku amana, ku yi ƙoƙari ku ga cewa addinin Musulunci ya bunƙasa da irin amanan da Allah ya baku na mulki da dukiyan da Allah ya baku. Kowanne Allah zai tambaye shi. Wannan wuri bai fi ƙarfin ku ba, mutum ɗaya na iya saye ya ce ya mallaka wa wannan makaranta, kuma ƙarshe ya ci gaba da cin moriya da samun ladan wannan aiki. In an yi karatun Ƙur'ani ka samu lada, in an yi karatu an haddace ka samu lada, yaran da ake ƙyanƙyashewa duk inda suke kana da kamisho. Ina fata 'yan majalisar mu, gwamnatin jiha da sauran 'yan kasuwa, ko da shi Malam Ismail bai fito ya ce ku kawo gudumawa ba, ni ina kira gare ku, in ji labari bayan na koma Abuja, bayan na koma ofis, in ji a ce Gwamna Dr. Dikko Raɗa Ya aiko a sayi wannan gida a mai da shi makaranta, kuma na san zai iya. Na san shi kafin ya zama gwamna yakan yi tattaki ya tako ya zo har ofis ina a Abuja, ya ce ga vacancy da ake da shi a ofis ɗinsa na SMEDA, ga inda muke ba da tallafi wa yara su koyi sana'a. Ya sa duk Najeriya sai da na kawo mutane wakilai a kowace jiha, adadin mutane kaza kaza, kuma ya ba su aiki. A lokacin da yake da ɗan ƙaramin ofis ya iya yin abin da ya kamata, ballantana yanzu da Allah ya mishi tagomashi ya sa ya zamanto gwamna na jihar Katsina. Allah ya ba shi ikon sauraro ya yi abin da ya kamata. Wakilansa da suke wannan wuri da sauran 'yan siyasa, ba ma shi ba, Allah ya sa kafin a kai mishi labarin ya zama honorable da sauran abokan su ce, a'a, wannan ba aikin gwamna ba ne, mu ma bari mu yi ƙoƙari mu yunkura mu yi abin da ya kamata. Duk lokacin da aka yi saukan karatun Alkur'ani mai girma, Allah yakan sanya albarka, ya sanya addu'o'i ya zamanto karɓaɓɓe. Imamu Darimi ya ruwaito wani hadisi inda yake nuna wani bawan Allah Humayd yana cewa a duk lokacin da mai karanta Alkur'ani ya karanta Alkur'ani, man qara alquran wada'a, duk wanda ya karanta Alkur'ani kuma yayi addu'a, ammana Allahu ala du'aihi, Allah madaukakin sarki yakan sanya akan addu'a ina addu'a ɗin sannan sai Allah ya sanya wasu mala'iku har kusan mala'iku guda 4,000 suna cewa amin, amin. Allah yakan sanya akan addu'an mai karatun Qur'ani mala'iku sama da 4,000 suna ansawa, suna cewa Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya amsa. Saboda haka ya ku bayin Allah, yayin da ake karatun Alƙur'ani mu saurara. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai, ɗan gidan manzon Allah, Anas ɗan Malik, idan ya yi karatun Ƙur'ani ya kai ƙarshe, sai tara iyalansa da 'ya'yansa ya ce zan yi sauka, ku zo mu zauna ina addu'a kuna ansawa. Ɗaya daga cikin magabata, Abdullahi ibn Mubarak, shi kuma in ya yi addu'a ya kai ƙarshen karatun Alƙur'ani mai girma, yakan yawaita addu'a ne ga musulmai maza da musulmai mata a duk duniya baki ɗaya. Sai ya ta nema musu addu'a. Yayin da yake yi, ya san Allah yakan wakilta mala'iku su ba suna mishi addu'a. Ya ku yan uwa musulmai, ba zan tsawaita ba, lokaci ne da ya kamata mu nuna murnanmu da farin cikinmu ga makaranta Alƙur'ani mai girma. Mu ma mu yi ƙoƙari mu kasance cikin masu karatun Alƙur'ani. Idan kana neman Allah Maɗaukakin sarki ya biya ma buƙata, to kar sai bukatanka ko damuwanka ya tashi sai a ɗauko Ƙur'ani a karanta. Ran da buƙata ya biya ka ajiye Alƙur'ani. Ba a yi wa Allah haka. Karatun Ƙur'ani ibada ne, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki bai ɗauke wa kowa ba. Faqra'u ma tayassara min alquran.
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Kafin nan Allah ya ce faqra'u ma tayassara min.
فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Kafin nan har yanzu, inna rabbaka ya'lamu annaka
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Yaya?
والله يقدر الليل والنهار.
To ka zo wurin.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Har yanzu.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله.
Sannan? Ga waɗansu kuma.
وآخرون يقاتلون في سبيل الله.
Sai ce me?
فاقرؤوا ما تيسر منه.
Sannan?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Yaya?
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
هو خيرا وأعظم أجرا.
Sai yaya?
واستغفروا الله. إن الله غفور رحيم.
To ba so nake in kai mu ayan gaba ɗaya ba. Alima an sayakuna minkum marda. Allah ya san a cikin ku akwai wanda zai yi rashin lafiya. Ba a ɗauke mishi ba karatun Alkur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki yana magana ne akan sallan dare a farkon lamari. Sahabbai sukan tashi sulusin dare, sulusain, two-third na dare, ko one-third na dare, ko rabin dare, su kwana suna sallah, suna cikin wahala da jin kai da damuwa. Sai Allah ya kawo musu sauƙi cewa Allah ya san ba za su iya tantance lokacin da ake so su tashi ba, amma dai kowa ya yi ƙoƙarin abin da ke iyawa. Sai Allah ya gwada cikinsu akwai wanda zai yi rashin lafiya, akwai mara lafiya, shi ma ya karanta Ƙur'ani gwargwadon abin da ke iyawa, ko da cikin sallah ne. Sannan akwai kuma wanda yake ya kasance ya tafi yin fatauci, ɗan kasuwa ne, yana kaiwa da kawowa don neman arziki, shi ma ba a bar shi a baya ba, ya karanta Alƙur'ani. Akwai wanda ya tashi don zuwa jihadi, ya kai ya kawo don da'awa, shi ma ba bar shi baya ba, ya karanta Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani, kowa ya karanta Alƙur'ani don neman yardan Ubangiji, don samun sauƙin lamura. Idan muka dage da karatun Alƙur'ani mai girma, Allah zai ƙara sanya albarka, Allah zai ƙara mana jagora. ‘Yan uwa musulmai, ku gane cewa karatun Alƙur'ani akwai albarka. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya yi wani hadisi da ke nuna cewa Allah yana ɗaga darajar makaranta Alƙur'ani. Inna Allah yarfa'u bi hadha alkitab aqwaman wa yada'u bihi akharin. Allah yakan ɗaga darajar waɗansu mutane da wannan littafi na Alƙur'ani mai girma. Yanzu za ka ga mutum kaman ba kowa ba, ya fito daga wani gida, amma ka ga masu mulki suna gaisawa da shi, ana taya shi murna. Me yasa? Dalilin Alƙur'ani mai girma. Kenan Ƙur'ani ya ɗaga mishi daraja. Wajibi ne mu lura, mu tsaya, mu sanya 'ya'yanmu su yi karatun Alƙur'ani a kowane lokaci. Ina fata wayannan mahaddata Allah ya sanya musu albarka, ya ƙara musu albarka. Kuma program da Alarama Ismail ya ce za a fara, ina fata in an fara wannan program za mu ƙara shigowa ciki, mu ga cewa mun tallafa wa program ɗin. Sannan kuma mutanenmu na gari a ba da haɗin kai. Za ku sha mamaki, duk yaro da aka sanya shi a irin wannan tsari na hadda a shekara guda, in ya ajiye karatun primary ya gama, bai je secondary school ba, ya shekara guda, muna ɗauka a matsayin ya yi NYSC, amma na addini. Ya yi haddan Ƙur'ani yanzu bayan gama primary ya shekara guda, da ya shiga secondary school, in kun bincika sai an samu ya fi kowane yaro ƙoƙari a secondary. Ina kawo misali da 'yata wadda ta yi shekara guda bayan gama primary ta yi haddan Alƙur'ani. Sa'o'inta sun tafi secondary school. Bayan da ta zo ta shiga, sun wuce ta da shekara ɗaya. Ta shiga secondary aji ɗaya, malamin suka gano cewa ta fi ƙarfin wannan ajin don ba ta daidai da sauran yara wurin karatunta. Suka ce ta cancanci a tura ta zuwa aji na gaba. Kenan ajin da ta bata don haddan Ƙur'ani, ta samu abokananta da suka riga ta ko suka tafi, yanzu Alƙur'ani ya bata daman cewa ta same su don ci gaba da karatu. Saboda haka ya ku yan uwa, mu dage mu sa 'ya'yanmu wurin wannan karatu, zai taimake mu, kuma akwai alkhairi mai yawa ciki. Sannan program ɗinmu na mahaddata marayu yana nan. Idan har sun haddace Alkur'ani mai girma kuma suna 'ya'ya marayu, duk lokacin da auren su ya taso a sanar da mu, za mu yi iya ƙoƙarin mu muga cewa mun kawo tallafi da gudumawa a yayin da ake aure da su, domin mu sanya musu farin ciki da murna, saboda ainihin wato iyayensu ba sa raye kuma sun yi wani ƙoƙari na haddan Alkur'ani mai girma. Ina addu'a wannan gari na Funtuwa, Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa. Wayanda suka gabata irin su Malam Aminu Funtuwa, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Sauran wayanda muka rasa irin su Malam Ibrahim Jambulo da sauran wayanda muke wayannan ayyuka na da'awa, Allah ya gafarta musu. Alaramma, mahaifinka, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Mara Sa'idu Liman, muna addu'a Allah ya ƙara lafiya. Ambassador Abdullahi Aminci, Allah ya ƙara lafiya. Sauran duk wanda suke bada gudumawansu don tallafawa wannan addini ya ci gaba a wannan yanki, muna addu'a Allah ya ƙara tallafa musu, ya sanya albarka mai yawa cikin ainihin wato harkokinsu baki ɗaya.
Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara wannan ƙungiya albarka. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, ba za mu manta ba, a matsayin shugaba na jiha yana sane da wannan haɗuwa namu da wannan taro namu, kuma kullum an zo irin wannan taro yakan ce, "Malam Kabiru, in ka yi wa'azi ka yi haddanawa." Don haka wannan jawabi da Malam Kabiru ya yi da wa'azin da ya yi, haddana Malam Yakubu a ciki. Ina fatan Allah ya sanya albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah subhanahu wataala shi jagora. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wasu ga su nan guda biyu da ko gudunmuwa ce za su ba da. Suka ce a nemi izinin ka sai a kira su su faɗi abin nan ƙanana.
To bismillah, an ce akwai wanda suke so su ba da tallafi ko gudumawa, kuma suna so mu saurara a yayin da suke bayarwa. Don haka muna musu addu'a kafin ma su bayar. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka.
Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Jawabi kenan muka saurara daga shugaban wannan ƙungiya tamu mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau. Muna fata Allah ya saka wa shugaba da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sanya waɗannan ayyuka a cikin mizanil hasanat. A mutum na farko da zan kira wanda za mu saurari jawaban shi shine ɗan majalisa mai wakiltar wannan ƙaramar hukuma, Honorable Alhaji Abubakar Total, ya zo ya gabatar da jawabinsa. Honorable, tafaddal mashkuran ma'jura.
Kafin tasowarsa, akwai makarantun Islamiyyu sun zazzo, to wanda suka zo da wani gudunmuwa da za su ba wannan makaranta, to nan ake ansa su kawo nan bakin.
A sanarwa da na samu ga honorable ya riga ya iso, shine makarantun islamiyya da suka zo da tallafi da za su ba da, an ce wannan table din da ake gani a nan ne za su zo su ba da. Ranka ya daɗe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، جماعة، السلام عليكم. Shugaban ƙungiyar Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa, ta ƙasarmu Najeriya, Sheikh Bala Lau, sakataren wannan ƙungiya, Sheikh Kabir Gombe, shugaban wannan ƙungiya na ƙaramar hukumar Funtuwa, Alhaji Abdullahi Aminci, manya-manyan